Yasa ake zargin waƙoƙin soyayya na yanzu suna ɓata tarbiyyar 'yan mata da samari?
To wannan in kun gayyato mawaƙan yanzu sai su ba ku amsa. Ni ba zan ba da amsa ba. Nawa dai ba sa ɓata tarbiyya ko?
Gaskiya ba sa.
To in dai na ba sa ɓatawa, in sun kun gayyato su ku tambaye su, za su ba ku wannan amsa. Amma dai akwai ƙalubale babba a ciki.
Eh, gaskiya.
So tari zan iya dai wato yin magana a gurin masu saurare. Mafi yawa in ka tsaya kai abin kirki ba a saurara.
In kai na
Amma idan kai na tsiya, ya an fi shiga, ya fi shiga, an fi saurararsa, ana ji kuma ana zagin ka kai da kai.
Ya fi saurin tafiya yadda ake so.
To da mu ko da masu yin da masu sauraron duk kalarsu ɗaya. Su suke tunzura masu yin suke yi, kuma su suke zagin masu yi. Shi kuma me yanda yake ba kai, maimakon ya tsaya ya gane ya haka ne kuna sa ni ne abu kuma kuna zagi na, ya canza layi mai kyau. Kuma abin da zan gaya wa mawaƙanmu, wannan abun yana daga cikin abin da yake tasirantuwa wajen rashin waƙoƙinsu su yi dogon zango. Duk tashin da waƙa za ta yi, ba ta wata 5 ta ɓata ɓat, ka daina jin ta.
Kamar ba a taɓa.
Kullum ina faɗi, kullum suna ta kokawa da waƙoƙinmu na shekara 25 baya, shekara 30, sun kasa kada waƙoƙin. Me yasa? Sai su tambayi kansu. Ai farau-faron menene ake cewa a menene ɗin banza yake tafiya?
Eh mana.
To haka ne ai. Ya kamata su dawo da hankalinsu gaskiya, tunda har kuka gano cewa waƙoƙin nan suna da tasiri wajen lalata tarbiyya, to ƙalubalen ku mawaƙa, musamman irin na wannan zamanin, dan ni ba ɗan zamani ba ne ba. In ne wani lokacin sai a ce, sai ka je in ka je comment section sai a ce Abubakar Sani ba fa a yayin ka yanzu. To ai ni in ka mayar da ni ɗan yayi ka cuce ni.